نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mutumin da ya aikata laifin da za a jefe shi, idan ya yi tuba na gaskiya a iya ƙyale shi? Me ya hukuncin mazan da ba sa ba da abincin rana kullum sai dai a jiƙa gari? Ya halatta a karanta tabbat yada a buga hannu a ƙasa domin neman sakayya? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau za mu saurari bayani akan kyakkyawan hali na takwas, wato yin gaskiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Gaskiya dokin ƙarfe, gaskiya ba ta ƙurewa, kuma gaskiya ba ta zama asara. Abin da ke zama asara ƙarya, sake cewa mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, ramin ƙarya ƙwararre ne, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ƙarya ka ta sha ƙarya, Allah wadaran maƙaryaci. Amma gaskiya ita ce abokiyar tafiya. Da haka wanda duk Allah ya azurta shi da gaskiya ya ba shi babban jari a rayuwarsa. Da haka Allah ta'ala ya ce cikin Suratul Tauba, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Kuma iya bi muminai ce wasadiqina wasadiqati, da masu gaskiya muminai maza da masu gaskiya mata. Ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da sun wa Allah gaskiya to da ya fi zama alheri a gare su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna sidqa yahdi ilal bir. Gaskiya tana shiryawa zuwa ga nagarta, wa innal birra yahdi ilal janna. Shi ko nagarta yana kai mutum aljanna. Wa innar rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mutum yakan yi gaskiya har a rubuta shi a wajen Allah cikakken mai gaskiya. Wa innal kadhiba yahdi ilal fujuri. Ita kwa ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ilal nar. Shi kwa fajirci yana kai mutum wuta. Wa innar rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mutum yakan yi ƙarya har a rubuta shi a wajen Allah cikakken maƙaryaci. Da haka malamai suka ce gaskiya akwai ta maganganu, mutumin da ya zama a cikin maganganunsa gaskiya ne. Akwai gaskiya a cikin ayyuka, ya zama ayyukanka duka na gaskiya ne. Akwai kuma gaskiya a cikin halayya da ɗabi'a, ya zama duk irin juyawarka gaskiya ne. Wato komai ka faɗa, komai ka aikata, duk yanayin da ka zo da shi yanayi ne na gaskiya. Da haka Allah ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama abubuwa guda biyar. Akwai madakhalu siddiqi, akwai makharaju siddiqi, akwai lisanu siddiqi, akwai qadamu siddiqi, akwai maq'adu siddiqi. Yace wa qur rabbi adkhilni mudkhala siddiqin wa akhrijni mukhraja siddiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Yake cewa waj'al li lisana siddiqin fil akhirin. Sannan ya ce wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama siddiqin inda rabbihim. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Mashigar gaskiya ya zama mashigarka gaskiya ce, mafitarka gaskiya ne, harshenka gaskiya ne, tafiyarka gaskiya ce, rayuwarka gaskiya ce. To wannan shi zai bayi zuwa ga samun wato aljanna, ita ce maq'adis sidiki, ka samu mashiga ta gaskiya. Da haka ba abin da ya fi gaskiya a rayuwar ɗan adam alheri da albarka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu ciniki biyu da mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka yi bayani, sai Allah ya sa musu albarka a kasuwancinsu. Idan ku suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, sai Allah ya shafe albarkar kasuwancinsu. Saboda haka ba taɓa cewa gaskiyan mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Saboda haka mu riƙe gaskiya, za ta yi mana amfani a duniya kuma za ta yi mana amfani a lahira.
Kuma gaskiyarmu a ilimi, a siyasa, a mulki, a kasuwanci, a zamantakewa, duk alheri ne ga mai gaskiya. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya tsare mu daga ƙarya.
Amin ya Allah. Akramkallah, za mu fara shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin da tambayar da ta fito daga Abbas da ke Gwangwan a ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano. Da yake cewa, malam, mutumin da ya aikata zina alhali ya taɓa yin aure, idan ya tuba tuba na gaskiya ya kuɓuta daga jefewa? Kuma don Allah malam, waɗanne ne sharuɗan tuba?
To, ita zina ana kama mutum da zina ne ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, shaidu mutum huɗu su kama mutum yana yin zina, yana tsakar yin zinar, ba kafin ya fara ba, ba bayan ya gama ba, duk huɗun suka gan shi. Sannan na biyu, shi da kansa ya zo ya ce na yi zina, kuma a tabbatar ya faɗi wannan magana cikin hayyacinsa da hankalinsa da zaɓinsa. Sannan na uku, a ga mace da ciki, kuma an tabbatar ba ta da aure, kuma babu wata shubaha da za a dogara da ita, cewa ko an mata fyaɗe ne, ko an sa mata kayan maye ta bugu aka sadu da ita ta ciki, da sauran abubuwa da shari'a in ta bincika ta ga cewa an mata yaudara ko an mata kayan maye ko an mata fyaɗe ko makamantansu, ko kuma ciki ne ya kwanta ya tashi, da za ta iya sha da waɗannan dalilan. Amma in ba haka ba, ciki ba aure, to alama ce ta zina, sai in wani dalili ya kare ta. To idan mutum kama shi aka yi da shaidu guda huɗu, aka tabbatar da zinarsa ta hanyar shaidu huɗu, to ba dama an dai har an je gaban alkali, dole sai an masa hukunci. Idan kuwa shi ne da kansa ya zo ya ce na yi zina, a yi min hukunci, da aka fara hukuncin ko an gama shirya sai ce kai, na fasa, na janye. Dodo suna cewa la uzura liman aqarra, wanda ya ce ya yi laifi ba shi da uzurin da zai zo ya ce kuma ya janye. To suka ce to ai in ya ce ya janye, mai yiwa janye wace gaskiya ba faɗan laifin ba. To domin lokacin da Ma'izu aka fara jefe shi, sai yake cewa ku mai da ni ga annabi, ku mai da ni, ya fita da gudu suka bi shi har sai da suka ƙarasa shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan me baku dawo min da shi ba? Da haka a nan malamai suka ce abin da yasa annabi ya ce a dawo da shi din, saboda shi ya zo ya faɗa yayi da kansa. So in ya ce ya janye ana iya ƙyale shi. Amma an kama shi aka yi da shaidu a gaban alkali a kotu, to ba shi da iko kuma ya zo daga baya ya ce kada a yi masa hukunci.
Akaramakalla, menene hukuncin irin mazajen nan da ba sa ba da abincin rana a gidansu, kullum sai dai a jiƙa gari a sha? Daga Yusuf Sheka.
To idan halinsu kenan, iya samunsa kenan garin, sai a yi haƙuri a ta cin garin. In ko yana da hali ya ƙi ya bayar, to ya zama matsolo, ya zama mai takura iyalinsa. Yana da hali, ba a so ka takura iyalinka. Manzo Allah ya ce ya isa mutum babban saɓo ya tozarta waɗanda suka zama wajibi ya ci da su, da ‘ya'yansa da matansa da iyayensa tsofaffi, wajibi ne ya ci da su. Saboda haka yana da hali da zai yalwata musu, ya takura musu, ya tsananta musu, wannan ba hali ne mai kyau ba. Ya kamata mutum ya ciyar da iyalansa, liyunfik zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da yalwa ya ciyar gwargwadon yalwarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda kuma aka takura arzikinsa ya zama bai da yawa, to shi ma ya ciyar daidai gwargwadonsa. Saboda haka in dai da hali, ya kamata mutum ya ba iyalansa, ya yalwata musu. Idan Allah ya yalwata ma, ka yalwata wa kanka, ka yalwata iyalanka. In babu ne, to kowa ya san babu, sai a haƙura da abin da ya sawwaka.
Daga Maman Abdul ta ce, dan Allah malam ka bani shawarar yadda zan zauna da maƙociyata domin 'yar maɗigo ce, duk ta bi ta lalata min 'ya.
Don akwai irin wannan, ya kamata a kai rahotonta zuwa ga 'yan Hisba domin a ɗau mataki. Domin mutum yana lalata tarbiyyar wasu, to ba za a ƙyale shi ba. Domin abin sai ita yaɗuwa a unguwar, kuma duk ta ɓata muku suna, kuma ta talata ta muku yara. Ya kamata ku nemi shari'a ta shigo ciki domin a yi mata iyaka. In ma ba za a iya tashinta daga unguwar ba, ko ba za a yi mata wa'azi ita ta daina ba, ko ba za a yi mata hukunci ba, to a yi muku iyaka da ita, da ku da 'ya'yanku da iyalinku. Domin wannan mummunan sharri ne. Idan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyar ya samu gindin zama a cikin al'umma, to fa an shiga uku, an lalace. Abu na farko shine zina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zina da riba ta yaɗu a cikin al'umma, sun jawo kansu fushin Allah. Hakanan kuma abu na biyu shine maɗigo, mace na neman mace, wa iyazu billah. Sannan na uku shine luwaɗi, namiji na neman namiji, wa iyazu billah. Sannan na huɗu shine amfani da dabbobi.
Kamar yadda ake an sha kama mutane suna neman saniya ko suna neman jaka ko akuya ko tinkiya ko irin waɗannan, ko kuma amfani da hannu ko amfani da wani na'ura domin a biya buƙata ga mace ko namiji. Waɗannan duka haramun ne. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce muminai su ne masu kare farjinsu, na namiji ne ko na mace, illa ala azwajihim, sai ga matansu na aure kawai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga abin da damarsu ta mallaka na kuyangi da bayi da sadaka. Faman ibtaga wara a zalika, wanda duk ya nemi wata hanya koma bayan biyun nan da Allah ya halatta, fa ulaika humul aduna, waɗannan su ne ‘yan ta'adda. Saboda haka lalle ku nemi a yi muku iyaka da wannan mata, wa muna fata da ire-irenta da suka jarabtu da wannan bala'i, Allah ya yaye musu ya shiryar da su.
Amin ya Allah. Daga Salim Hassan Saye, ƙaramar hukumar Bichi, ya ce malam, mutum ne ya je aikin hajji kuma dama ana bin sa azumi, ya iya ramawa a can?
To Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar. Wanda yake halin tafiya ko rashin lafiya ya sha azumi, to ya rama. Saboda ka rama azumi zai iya zama in ka ɗauke shi a gida ka rama shi a lokacin tafiya, ko in ka ɗauke shi a lokacin tafiya ka rama shi a zaman gida. Hakanan kuma matafi yana da dama ya yi azumi, kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, a lokacin tafiya wasu kan ɗau azumi, wasu kuma sukan sauke, amma duka biyun ba mai zargin wani. Sannan kuma ya tabbata cewa idan mutum ya san zai ɗau azumi a lokacin tafiya ya sha wahala, kada ya ɗauka, saboda hadisin laysa minal birri as-siyamu fi safari, ba cikin nagarta ɗaukan azumi lokacin tafiya, musamman ga wanda zai wahala. To kaga kenan ba laifi in ka rama azuminka a duk sanda ka samu iko ko ka samu dama, matuƙar ba za ka jigata ko ka wahala ba, a zaman gida ne ko a lokacin tafiya.
Na'am. Wannan ya ce ya halatta idan rai ya ɓaci a karanta tabbat yada a buga hannu a ƙasa domin neman sakayya?
To shi neman sakayya dama in kaga za a yi mugunta ba nasi ake nema ba. Masu irin waɗannan ai ba nasi ne ce si ba. Ita mugunta ai ba a nema mata dalili. Yin ta kawai ake yi yadda aka zace ta ko aka tsammace ta ko aka gwada ta aka ga ta yi. Mafi yawa malamai abubuwan mugunta ba wai ce musu aka yi ba. Su suke duba ayoyin da suka yi magana azaba ko suka yi magana tashin hankali, sai su mai da shi wuridi ga wanda ya cuce su. Yanzu misali alaramomi suna yin wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Kaga wastaftahu wa khaba kullu jabbarin min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghaliz. Sai in ka taɓa wani sai ya maka wuridin wannan. Sannan wani kuma ya maka wuridin fa kubukibu fiha hum wal gawun wa junudi iblisa ajma'un. To duk wannan in ka gani dama ba wai ca aka yi musu su yi ba. Su ne suke duba ina aka yi maganan wata azaba azaba, ina wani guri mai tsauri tsauri yake, ina wani guri mai tsandauri tsandauri yake, ina aka yi maganan wani bala'i, to sai su ta jawo mutum wannan ayoyin domin su yi tawassali da su, Allah ya fitar musu da haƙƙinsu. To haka nan ma wannan duk ba aya ce ta ce ai haka ba, ba hadisi ne ce ai haka ba, ba magabata ne aka ga suna haka ba. Kawai malamai ne suke gwada abu da niyan mugunta, in sun ga yayi su ci gaba da yin mugunta da shi. Duk kuma mugunta kullum ba so ake a dinga rama ta ba. Sharri ba so ake a dinga. In mutum ya cuce ka, kai masa Allah ya isa mana, shikenan ta isa. Allah ya isa ai ba abin da ya fi shi. Dan ka ce Allah ya isa. To tunda Allah ya isa ya ɗauka maka fansa, dan me zaka ɗauka da kanka? In kuma abin ya yi tsanani, akwai addu'a da Annabi ya bayar, tana nan a cikin Hisnul Muslim. In ka ga mutum ya sa ka gaba yana son sai ya ga bayanka, ba abin da kai masa, kaga ya sa ka gaba. To ga wuridi na Annabi ya bayar inda zaka sa sunansa da sunan babansa, kai ta ja masa har Allah ta'ala ya karya maka shi, ka samu zaman lafiya, ka kuɓuta daga sharrinsa. In ma ka ga hakan ba zai ba, kai ta neman tsari kawai. Allahumma inna a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Ka nemi tsari kai Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri, amma ba sai ka dinga buga musu tabayyada a ƙasa ba, domin hakan bai tabbata daga cikin aikin magabata ba.
Na'am. Daga Maman Haris Zurmi, ita kuma ta ce wai haka ne ba a karanta tabbat yada a cikin sallah?
Tabbat yada abi lahabin wa tabba sura ce a cikin surorin Alkur'ani, da haka za a karanta ta a cikin Alkur'ani. Sai dai ka san an fi son karanta dama gurare da aka yi maganan siffofin Allah ko inda aka yi maganan wa rahama ko wani abu. Amma dai Ana karanta tabbat yada a cikin sallah kamar yadda ake karanta ragowar surori.
Na'am. Malam, idan mutum ya zubar da maniyyi ko da ba ta hanyar saduwa ba ne, dole sai ya yi wanka?
To, fitar da mani yana da hanya guda biyu. Akwai fitar da mani na jin daɗi na al'ada, kamar ta hanyar saduwa ko ta hanyar tunanin mace ko mafarki ko makamantansu. Akwai fitar da mani kuma ta hanyar ba ta al'ada wacce aka saba ba. Kamar misali, malamai suna ba da misali da abubuwa guda huɗu. Misali, kunama ta carbi mutum, tsananin zafi ya sa ya fidda mani. Wannan suka ce ba zai wanka ba, tunda bai fita ta al'ada ba ko ba da jin daɗi ba. Ko kuma jin daɗin amma ba na al'ada, kawai mutum yana sukuwa akan doki sai ya fitar da mani. Ko kuma ya ƙazuwa ta fito masa yana susa sai ya fitar da mani. Ko dai wato wasu abubuwa haka suka sa, ko kuma za a yi gwaji aka zo aka yi masa allura sai ya fitar da mani. Duk wani maniyin da ya fita ba ta hanyar jin daɗi ba, ko kuma ya fita ta hanyar wahala ko ta al'adar da ba haka shari'a ta saba ba, to wannan suka ce sai dai a wanke shi, ba za a yi wanka ba. Domin daga cikin sharaɗin fitan maniyin da za a yi wanka shine ya fita ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren al'ada, sannan ta ɓangaren jin daɗi.
Na'am. Wannan kuma ya ce liman ne ya yi rafkannuwa a cikin sallah, alhali ni kuma ban samu raka'ar farko ba lokacin da ya yi wannan rafkannuwar. To idan aka yi sallama ni ma sai na yi sujadar rafkannuwar zan ciko sallah ta ko kuwa sai na ciko tukuna? Daga ɗalibinka Ikira'a Awwalu, ƙaramar hukumar Tudun Wada.
To idan sujada ba'adi ce sai an gama sallah sannan ka yi. Idan sujada ƙabali ce kuma, tunda dama liman bai sallama ba, sai ka bi shi ku yi sujada ƙabalin. Tunda sujada ƙabali kafin liman ya sallama yake yin ta, kaga dole ka bi shi a yi da kai. In ko ba'adi ce, bayan sun yi sallama kai tashi za ka ci ko sallarka. To sai ka ga liman ya yi ba'adi, kai ma in ka zo sai ka yi ba'adi, ko da baka san dalilin da ya sa suka yi ba'adin ba. Tunda wanda ya bi liman to dole ya koyi da limamin.
Na'am. Daga baban gida Ɗorayi ya ce malam, sai ka ga mutum ya yi ɗahara, ya yi alwala, amma yana cikin sallah sai ya ji fitsari ya fito masa ɗan kaɗan, ba kuma tare da ya ji shi a jikinsa ba. Menene hukuncin irin wannan ɗan fitsarin?
Wannan dai waswasi ne, ba wani fitsari da ya fito wa mutum, kawai zuciyarsa ce take masa wannan tunanin. Ya wani fitsari zai fito ba danshi? Kaga waswasi ne kawai kake da aka kai watsi da wannan waswasin. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya shiga sallah sai a dinga sa masa waswasi kamar wani abu ya fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yanke sallah hatta tasma a sautan aw tajida rihan, har sai wato ka ji ƙara a kunnanka ko kuma ka ji ɗoyi a hancinka, wanda yake nufin al-yaqinu la yazulu bishak, wato yaƙini baya gushewa da shakka. Tunda kana da yaƙini kayi alwala, yanzu kana shakka wani abu ya fito, to bai fito ba, kawai ka ci gaba da sallarka. Sai kana da yaƙinin ya fito tukunna.
Wannan kuma na tambayar kwana nawa shari'a ta yarda magidanci shi ma ya yi idan ya tafi unguwa.
To ya dangana, ai unguwa iri-iri ce. Kadda dai mutum da ya daɗe bai zo ga iyalansa ba, gwargwado yadda za su iya haƙuri. Wata wata ɗaya, wata sati biyu, wata sati ɗaya, gwargwadon da yadda ya ga cewa ba zai matsa iyalansa ba ko ba zai matsa kansa ba. Domin wani Allah ya sa arzikinsa da samunsa a nesa, dole sai ya yi tafiya yake samo abin da zai ciyar da iyalansa. In ka ce ba zai tafiya ba akwai matsala. Sau da haka in kuma ka ce ya tafi ya daɗe kuma ya ɗau alhakin iyalansa, in ko bai taho ba zai samu musu abinci ba. To sai dinga gwargwadon yadda ba zai takura ba, za su takura ba, yana dawowa wajen iyalansa kuma yana kawo musu abin da za su ci.
Na'am. Wannan kuma ya ce malam, na nema aure an hana ni saboda ba a haife ni ta hanyar aure ba. Ya ce zan iya nemo wadda ita ma aka haife ta ta irin wannan hanyar in aure ta?
To ba laifi ba ne idan mutum yana da nagarta, yana da kirki, a bashi aure ko da ko ba a haife shi ta hanyar aure ba. Amma in yana jin za a yi masa gori, to ya laluba wacce take da irin wannan larura ya aure ta. Ita ce ba za ta yi masa gori ba, iyayenta ba za su yi masa gori ba, saboda su ma suna da irin larurar da yake da ita. Amma dai asali mace dan an haife ta ba ta hanyar aure ba ba laifinta ba ne. Dan an haife shi ba ta hanyar aure ba ba laifinsa ba ne. Domin laifi yakan hau mutum ne ta hanya huɗu, shi ko babu hanya ko ɗaya cikin huɗun da ta hau kansa. Na farko shi ya yi laifin a kan kansa, kaga ba shi ba. Na biyu ya sa a je a yi, kaga ba shi ya sa a yi ba. Na uku ya ɗaura gindin a yi, wato ya bada gudunmawa a yi, kaga bai bada wata gudunmawa a yi ba. Sannan na huɗu, idan labari ya zo masa an yi, ya goyi baya ya ji daɗi, kaga bai goyi baya bai ji daɗi ba, har gashi abin yana damunsa. Saboda haka, amma tunda abin ya zama za a iya masa gori, a zage shi, a ɓata shi, to ya nemi mai irin wannan larurar. Ita ce wacce iyayenta ba za su iya ɓata shi da wannan ba, don su ma yarsu tana da irin wannan larurar. To wata ran hakan zai fi sauƙi, amma dai Bai kamata a ce an hana shi aure ba in dai yana da siffofi da nagarta da halayen da zai iya riƙe mace ba, saboda ya samu kansa a cikin wacce larura da ba shi ya saka kansa ba, ƙaddara ce ta laifin da iyayensa suka yi ta shafe shi.
Na'am. Malam, wata mace ce ta yi ikirarin sai ta kashe mijinta, sai na wuce gaba wajen kashe aurenta. Mai tambayar ya ce, to ina da laifi wajen taimakawa da na yi wannan auren ya mutu?
To in dai tabbas kana da tabbas ko zato mai ƙarfi cewa za ta iya kashe mijin, ka kashe auren, to ka taimaka, ka ma yi jihadi ne don ka ceto rai ta hanyar kashe auren. Da ƙwarai ya mutu, da aure da rai ya mutu, ƙara aure ya mutu. Saboda haka in kan an tabbas hakan abin da ka faɗa gaskiya ne. In ku san ranka ka faɗa, to kaga wanda duk ya taimaka wajen kashe aure, to la'ana Allah ta hau kansa.
Na'am. Wannan ya ce, malam, na je duban mahaifiyata a asibiti da niyyar nemi gafararta saboda wani laifi da na yi mata, amma ba mu samu damar yin magana da ita ba. Bayan kwana 2 kuma sai Allah ya mata rasuwa. Yaya zan yi kenan?
Abin da za ka yi abu huɗu ne. Na farko, ka yi mata istighfari. Na biyu, ka yi mata sadaka jariya. Na uku, abin da ka san tana yi na kirki ka ci gaba da yi. Na huɗu, ka ci gaba da sada zumunta da 'yan uwanta da danginta da ƙawayenta, domin alherin da kai ɗin ya bi ta.
Na'am. Mai tambaya ta gaba na cewa, malam, matan da mazansu suke daɗewa idan sun yi tafiya ba su dawo ba, yaya ya kamata su kasance?
To matan da mazansu suke doguwar tafiya ba su dawo ba sukan tsinci kansu a matsaya guda uku. Na farko shine larura na abin da za su ci, su sha, sutura, su magani. Na biyu, harkar saduwa ta aure. Na uku, security. Domin in gida ba miji akwai abin tsoro cewa komai zai iya faruwa a gidan, barawo zai iya faɗuwa, kwarto zai iya faɗuwa, kullum dai a firgice suke saboda ba mai gida a gidan. To kaga ashe in namiji yana nan yakan ba wa matansa security, kuma yakan biya musu buƙatarsu ta aure, kuma yakan kula da sauran buƙatunsu na yau da gobe, da ma kai jin daɗi da suke a ransu idan mai gida yana kusa. To duk wani mutum baya nan akan samu wannan larura. Shi sa lokacin Sayyidina Umar yana yawo da daddare wata mata tana waƙa. A cikin waƙarta tana bayyana cewa in banda tana jin tsoron Allah da ta gayyaci kwarto gidanta. To Sayyidina Umar ya ji wannan waƙa hankalinsa ya tashi, ya sa aka yi wa gidan lamba. Da safe aka zo aka bincika, aka ga mata wani mutum ce da aka tura shi yaƙi. To shine ya ce duk wanda ya tafi yaƙi daga yau kada ya wuce wata 4 bai dawo ba, a dawo da shi gida ya zo ɗau iyalansa, ko kuma ya zo ya ɗauke ta su tafi can, ko kuma ya dawo gida gurinta. To daga wannan ne malamai suke ganin ya kamata a yi wa mutane masu tafiye-tafiye iyaka. Duk mutumin da yake da iyali, wani ya tafi Abuja, wani ya tafi Lagos, wani ya tafi wata ƙasa neman kuɗi, sai ya shekara. Musamman mutanen da suke ƙauyuka, sai mutum ya taho tun da ya fito rani sai wata 6 wata 7 in ba damuna ce ta faɗi ba, ba zai koma ƙauye ba, ya bar matarsa da yara, ko ya taho birni nema. To irin waɗannan suna zaluntar matan. Akwai wata rana na je wa'azi wata jiha daga cikin jihohinmu na kudu, sai na tarar da mutanen mutili. Na ce tsakaninku da Allah wanda duk yake da aure ya ɗaga hannu. Suka ɗaga hannu. Na ce tsakaninku da Allah wanda duk ya yi wata 6 zuwa shekara bai je wajen matarsa ba ya ɗaga hannu. Sai ga sun ɗaga da yawa. Na ce to dukkaninku a cikin saɓo kuke, kun zalunci matanku, ya kamata kowa ya ko je ɗauko matarsa ko kuma ya je gurinta. To sai su ta kawo larura, wani ya ce wallahi tun da ya taho bai samu kuɗin ba, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce ya ɗauko bashi, an riƙe makaya.
An riƙe makaya.
To wannan dai duk ba daidai ba ne tsakani da Allah. Ya kamata a dinga yin iyaka wa mutum in zai tafiya, na lokacin da zai je da lokacin da zai dawo, domin kada ya bar baya da ƙura. Akwai matarsa, akwai iyalinsa, akwai haƙoƙinta na aure. Ko da ya ba mata ci da sutura da magani da security, ai akwai abin da ba mai iya yi masa, ba mai iya yi mata sai shi, shine haƙƙin saduwa na aure, wanda shi ma babban haƙƙi ne na mace. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu dinga ba matanmu haƙoƙinsu yadda ya kamata.
Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, sai fatan Allah ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin summa amin. A kasance da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimaka domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى